Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana akan yadda ake creating na site privacy policy. Kowane site dole ya zama yana da privacy policy idan dai har yana son ya yi applying na AdSense. Dole ya zama akwai privacy policy, akwai disclaimer, akwai about us da dai sauran pages irin waɗannan. To, za mu takaita akan privacy policy ne saboda duka process ɗin da ɗaya ne. Da farko, idan kana so ka yi generating na privacy policy, za ka shiga www.privacypolicygenerator.info, kamar yadda ake gani, www.privacypolicygenerator.info. So bayan ka shiga, ga inda zai kawo ka. Wannan shine sunan website, wannan shine dashboard na website. To, bayan ka shigo, sai ka rubuta sunan kamfaninka. Misali a ce, misali, let's say sunan kamfani na, misali Silver Bird, Silver Bird. To, gashi na rubuta. Sai suka ce kuma, "If you don't have a company registered, enter your website name." So anan kuma ana buƙatar website name. Website name ɗinmu shine wanda muka rubuta title ɗinmu wajen buɗe abin nan. So shine koyan blogging. Sai abin nan, website abin nan ɗinmu kuma shine, ina jin Mu Koyi Blogging ne, if I can remember. Bari in yi checking. So is https://mukoyiblogging.blogspot.com. So wannan shine sunan abin nan ɗinmu. Sai mu sa next. Sai a tambaye mu, "Do you use cookies?" We use cookies. Do you show ads? Ba mu da shi, so mu sa no. Do you show advertising from third parties? No, we don't have it for now. Sai mu sa next. So next, sai mu zaɓi country namu, wato ƙasa kenan. Bari mu sa Nigeria. To, Nigeria. State kuma sai mu zaɓi state ɗinmu a Nigeria ɗin. Sai ku zaɓi state naku. Gashi. Sai ka sa email address naka. Za ka iya sanya kowane irin email address, kuma da wrong email address ne kana iya sanyawa. silverbirdktn@gmail.com. I think here there is S here. So sai mu sa generate my privacy policy. So ga yanan yana generating. So yanzu ya gama generating. Idan muna buƙata, sai mu copying din shi haka directly from here. Idan muna buƙata, sai mu copy HTML din shi gaba ɗaya, idan muna buƙata kenan. Bari mu copy shi ta nan. Ta HTML ɗin zai fi, amma dai bari mu copy shi ta nan. Ga shi. To, yanzu mun yi copy. So bayan mun yi copying, sai mu koma Blogger. Sai mu koma Blogger site namu. Za mu koma site ɗinmu na Blogger. Idan muka tashi, sai mu taɓa wannan sidebar menu ɗin. A nan ba mu taɓa pages. Idan muka taɓa pages, sai mu zo nan, sai mu sa create new, wato bayan taɓa wannan plus ɗin, gata nan. Idan muka taɓa ta, a nan sai mu sa privacy policy. Muna iya sanya, ba mu da buƙata, ba dole sai mun sanya hoto ba. So ga privacy policy ɗin mun yi pasting a nan wajen. Kuma title, sai mu sa mashi privacy policy. So gashi. Sai mu yi ainihin, sai mu yi publishing. Idan muka yi publishing, to yanzu mun sanya privacy policy a blog namu. A blog namu yana da privacy policy a under pages.
Yanzu za mu duba, idan ya kasance a template namu yana nuna pages, to za mu ga privacy policy ɗinmu. Idan kuma baya nuna pages, to dole muna da bukatan kuma sai mun sake kunna pages ta yadda zai dinga nunawa. To baya nunawa, saboda haka za mu ruga mu yi setting ɗin shi. Saboda haka yanzu zaka koma Blogger ne. In ka shiga Blogger, sai ka shiga layout. Idan ka shiga layout, sai ka scrolling down. Ya danganta ga ina kake so ka sanya shi. Bari mu sanya shi daga ƙasa. Usually daga ƙasa ake sanya. Kana iya zuwa nan ka sa add gadget. Idan ka shiga nan, sai ka ja ƙasa, maybe za ka ga pages gashi nan wajen, sai ka sa plus, wato kana so ka yi adding pages, sai ka sa privacy policy, sai ka sa save.